Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi Umaci da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu, a cikin shirin da ya gabata mun kwana ne a inda har suke cewa ni kam na ci duka don ban taɓa damba ba duk tsawon rayuwata. Ramu tai uwa sai makarbiya a faɗan har tana tsinka min abun wuya da ɗan kunne, gashi ta yaga mun gefen rigata. Da ƙyar dai wasu makiyaya suka raba mu, kowa ya kama hanyar shi. Mairo da Tani suka shigo cikinmu a yayin da Zina suka yi gaba suka ƙyale mu. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Muna tafa muna hira har muka iso daidai gangaren da za mu sha kwana. A nan ne Mairo ke faɗin, ai dama faɗin Zina shiryayye ne. Kun san can baya Ramu da Muktar za a haɗa su auren zumunci. Kwatsam sai Muktar ya ce ya fasa, Hassu yake so. Babu juyin da zuri'arsu ba su yi ba, amma ya kafe sai Hassu. Ita kuma Ramu ta mace a kan shi, haka ce ta kuka tana bin shi har ɗaki ya kula ta. Dama kun san shi da shariya, to a zancen nan dai da ake yi mai martaba ya kashe zancen inda ya ba da ita Ramun ga wani daban. A yau ma na ji ana zancen zuwa gidan su Hassun neman aurenta. Tana kawowa nan gabana ya mungun faɗuwa. Na zaro ido lokaci guda na dafe ƙirjina. Sam na rasa ta cewa, kazalika na rasa farin ciki nake yi ko baƙin ciki nake yi. Gaba ɗaya tunanin gida ya shiga kai kawo a cikin raina. Tun bayan watanni da zuwa na rabo na da tuna gida sai yau. Don haka na shiru, gaba ɗaya suka bi ni da kallo. Hama ta zungure ni tana faɗin amaryan Muktar. Na bi ta da kallo, sam babu alamun farin ciki a fuskata. Naja ta ce ana so ana kaiwa kasuwa. To mu imu ne yarinya, gara ma ki dara kafin ki je gaban kaka. Gaba ɗaya sai suka bushe da dariya. Idan ka ɗauke ni da na bi su da kallo, a haka har muka isa gidan bikin, jikina san babu ƙwari, na kuma rasa dalilin hakan. A washe garin Laraba ne aka yi kamu, ranar ne kuma aka yi ta kiɗe-kiɗen al'adu. Washe gari aka ɗaura aure da misalin ƙarfe 10 na safiyar Alhamis. Juma'a ita ta kama buɗar kai, muna tsaka da biki, na ci kwalliya ina sanye da atamfar soso da kaka ta ɗinka mana duk dai a dalilin bikin. Ni kaina na san na yi ƙiba ɓulɓul ba kamar yadda na zo ba. A yayin da fatar jikina ke sheƙi duk inda na gifta idanuwan jama'a na kaina. A raina na tabbatar wa kaina cewa ba birni ko cima kaɗai ke sa gogewar fata ba, har da kwanciyar hankali. Don kuwa babu wata alama da za ka gani a jikina ka ce ina cikin wahala. Hama, Naja, Mero, Tani, ni muna tsaye jikin dangar gidan. Mun ci kwalliya sosai inda duk ka juya 'yan mata ne gungu-gungu. Wannan na faɗin wane wannan, wannan na faɗin wane wancan. Zuwa can Naja ta katse mana shirin da faɗin, wai ke Hasu lafiyarki kuwa? Na yi far da idanuwa na ina faɗin, ƙalau nake, me kika gani ne? Ta ce a'a, na lura da ke ne tun ranar da aka yi maganan aurenki, jikinki ya yi sanyi.
Ne dariyar yaƙe ina faɗin, "La, kin ji ki ko?" Maira ta bushe da dariya tana faɗin, "Ai wallahi kusan kowa ne, ni ma haka na yi, sai da ne sati ban saki jikina ba. Gashi dai yana sona ina son sa, amma ana yin zancen aurenmu na ji na fara tsanar shi, amma komai fa zai wuce. Ba gani ba, kullum cikin lissafin ragowar kwanakin aurenmu nake yi." Hama ta buɗe baki kenan za ta yi magana, muka hango su Babu Magaji. Tun kafin su ƙaraso inda muke muka ruɗe. Uwar raka ɗin Hama take faɗin, "Baba lafiya, lafiya dai?" Ba su tanka ta ba, illa ni da Naja da suka juya suna amsa mana gaisuwa. A nan ne ma Haman ta bi sahunmu na gaishe da su. Baba Kalla ya ce, "Ke Hassu, maza kwaso kayayyakinki za mu tafi." Gabana ya yanke ya faɗi, nan da nan jikina ya hau kyarma na fiddo idanuwa na waje. Sai dai har a lokacin ban iya cewa komai ba. Cike da sanyin jiki na shige ciki na harhaɗa kayayyakina na yo waje, ko amaryan ma ban yi mata sallama ba. Fuskokinsu kaɗai za ka kalla ka tabbatar da babu lafiya. Sahama sun so su bi mu ƙwarai, amma Baba Magaji ya hana su. Don haka a bisa tilas suka yi mana rakiya sai da muka yi nisa sannan suka juya. Haka muka yi ta tafiya babu in ballantana har muka iso cikin gari, amma gabana bai daina faɗuwa ba, don kuwa gaba ɗaya na a tsorace nake. Ina sa kai cikin gidan, gaba ɗaya ƙamshin turare ya bugi hancina. Wannan ƙamshi, ƙamshi ne na dindindin wanda ko a ina na ji na san mamallakin shi. In dai ba Mama Karima ba to Anti Sa'a ce. Koko dukkaninsu biyun ne suka zo lokaci guda, kuma wasu rantsatsin takalma da ke gefen ɗakin kaka suka hau haska min ido a dalilin hasken ranan da ya haska illahirin harabar wurin. Ban jira sauraron wani abu ba ne tsalle na faɗa ɗakin ina wuwwurga ido. Ban yi aune ba ne na ji an rungume ni ta baya. Ina waigowa muka yi ido biyu da Mama Karima. Ne ihu ne tsalle na faɗa jikinta. Ta rungume ni muna ta murna duka. Kaka ta bi mu da kallo wanda na kasa gane ma'anar kallon. Na daɗe ƙwarai jikin Mama Karima, daga bisani na zame jikina ina tambayar Anti Sa'a da su Hashim, tana bani amsa cike da kulawa. Zuwa can na durƙusa ina gaida kaka. A daidai lokacin ne kuma matar Baba Lalo ta shigo hannunta ɗauke da kwanonin abinci. Da sauri na miƙe na amsa na ajiye a gaban Mama Karima, sannan na risina ina gaishe da ita. Tana faɗin, "'Yan biki, ina sahamar suke?" Na ce suna can na bar su. Ta ce to madalla. Da za ta juya ne take faɗin, "Zo ki amshi naki abincin." Na ce a'a, a ƙoshe nake. Kaka ta ce tashi maza ki amso, ko an jima ne ai kya ci. Na ce to, na miƙe na bi bayan Baba Haule. Ko da na amso abincin sai na ƙarasa can lungu bisa kan kanta na ajiye. Na nemi murfi na rufe gaba ɗaya, na dawo da hankali na gurin kaka ina ba ta labarin biki. Ta ɗan matso gare ni haka da sauri, na ja da baya cikin tsoro ta ce, "Ke tsaya, me ya same ki a wuya haka? Kamar cizo kamar yakushe." Na shafa gurin lokaci guda. Dambenmu da su Ramu ne ya dawo min, babu shakka su suka yakushe ni. Na buɗe baki kenan zan yi magana, na ji Mama Karima na faɗin, "A kan hanya fa nake." Kaka ta ce ga abinci nan ki ci mana. Mama Karima ce murmushi tana faɗin, "Na gode amma wallahi a ƙoshe nake." Kaka ta ci gaba da faɗin, "A'a sam wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba a ce mutum ya yi tafiya tun daga birni har nan ya ce a ƙoshe yake, ki ce dai kawai ba za ki iya cin abinci irin namu ba." Mama Karima ta dariya sosai kafin ta jawo kwanonin abincin tana shirin miƙewa tsaye. "Ina kuma za ki je ne?" Kaka ta tambaya. Ta ba ta amsa cike da ƙosawa. "Za ni waje ne gurin direba na, idan aka ci sa'a shi zai ci abincin." Bata jira amsawar kaka ba ta sa kai ta fice. Daidai lokacin da na miƙe don zuwa cikin gida in gaishe su. Ina ɗosa na ƙafata a ɗakin kaka, muryar Mama Karima na fara jiyowa cikin izza take faɗin, "Zan iya ɗaukan kowace masifa ko rikicin da ka iya biyo baya matuƙar ba a bani Hassu ba. Don na ɗauki alkawari tun a gida ko sama da ƙasa za ta haɗe Don bala'i sai na tafi da Hassu. Lokaci guda kuma ta ɗan ja tsaki da ƙarfi take faɗin, haba don Allah jama'a, idan ba mugunta ba ta yaya za a yi Hassu da ta tashi a gidan mutum kamar Alhaji Isa Bamalli Dakata a ɗauko ta cak a dawo da ita wannan ƙungurmin dajin wanda ko dabbobin gidan shi ba za su iya rayuwa a ciki ba? Kai ba fa zai yiwu ba ne, ta faɗi da ƙarfi. Kaka ta numfasa, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da ranta a ɓace yake. Ta ce, haba Karima, duk me ya kawo muzanci da ɓatanci irin wannan? Mama Karima ta ce dole ce ta sa hakan. Gaskiya idan na ce baki ɓata min rai ba na yi ƙarya. Haba jama'a, wannan da me ya kama ne? In zo musamman saboda Hassu, a aiko min a ce kin zo kin ɗauke ta kusan shekara kenan. Na buƙaci Asma'u 'yar wajen Sara ta kwatanta min inda ƙauyen yake, ta ce gaskiya ba za ta iya ba don bata taɓa zuwa ba. Na je gurin Hajara, ita ma duk san makal. To su ba su sani ba ne sai Hassu da aka raina ma wayau za a ɗauko a kawo ta rayuwa saboda ba ta da gata? To wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Hassu tana da gatanta. Da ƙyar na samu direban gidan ya mun kwatance. Haba, ina, Hassu ita ma tana da nata gatan. A wannan karan dai kaka kasa cewa uffan ta yi, illa bin Mama Karima da ta yi da ido. Ɗakin ya ɗauki shiru na wasu lokuta, zuwa can ta dubi agogon bayan hannunta ta ce, lokaci fa yana ƙurewa, gaskiya na zo ne musamman don tafiya da Hassu. Kaka ta murmushin yaƙi, lokaci guda ta buɗe baki ta fara magana kamar haka. Ko kaɗan ban yi mamakin furucin bakinki ba, sai dai abin tambaya a nan, a bisa wace hujja zan baki Hassu? Kamar yaya? Mama Karima ta tambaya cike da ɓacin rai. Kaka ta ci gaba da faɗin, eh Karima, kin ga dai Hassu ba a hannunku take ba, ba kuma a gurinku na ɗauko ta ba, a gidan babanta na ɗauke ta. Karima ta katse kaka da faɗin, wannan duk ba hujja ba ce. Ni dai yarinya na zo musamman don in ɗauke ta, kuma babu wanda ya isa ya hana ni. Kaka ta saki murmushin ƙarfin hali tana faɗin, ni tambaya fa ne miki, ki bani amsa kawai. Karima ta muskuta cike da ƙosawa tana faɗin, gaskiya tsayawa yin bayani wani abu ne da zai ɓata min lokaci, amma a zahiri ke kanki idan kin duba gidan baban Hassu da matsayin uwarta ai kin san ta wuce rayuwa a irin wannan. Haba jama'a, gaskiya akwai tauye haƙoƙi a gurin nan. Kaka ta saki wata ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya tana faɗin, haka ne, wannan kallon na tauye haƙoƙi naki ne kaɗai wanda bai yi tarayya da tawa ba. A daidai lokacin ne na yayi labule ina sallama, Mama Karima ta juyo gare ni a fusace take faɗin, juya maza mu wuce. Ban amsa ba illa duban fuskar kaka da na yi, har a wannan lokacin babu wani alama da zai nuna maka ranta a ɓace yake. A maimakon haka ma sai gyara zama ta yi ta fuskanci Mama Karima tana faɗin, idan kin ɗauke ta daga nan ina za ki kai ta, wanda ke kike ganin babu mugunta balle tauye haƙƙi? Mama Karima ta shiru zuwa can sai ta ce, a'a, wannan ba kuma abin da ya shafe ki ba ne, ni dai na san daga yau Hassu ta gama zaman agolanci ƙafa ta ƙafarta. Ke idan ma ta kama za mu ƙara shigar da ƙara ne sai mu shigar, wallahi gara mu je da ita can inda muke mu inganta mata rayuwa. Kaka ta sake sakin murmushin takaici ta ce, kina ganin rayuwar da za ta yi a tare da ku ta fi wacce take yi a nan inganci? Karima ta shewa tare da faɗin, haba kaka, wannan ɓata lokaci na menene haka? Dare fa ƙara yi yake yi, ke Hassu juya maza mu tafi kar in saɓa miki, kin tsaya kina kallo na ido cikin ido. Har a wannan lokacin murmushin yaƙen da kaka ke yi bai bar leɓenta ba, amma ga wanda ya santa kuma ya san ɗabi'unta zai lura ƙwarai da tashin hankalin da ke tare da ita, wanda kai tsaye ƙwayar idonta ya nuna. Karab na ji kaka ta damƙe hannuna ta riƙe ni tamau, lokaci guda kuma take rage fara'ar da ke fuskarta har ta zo gaba ɗaya ma babu ita, ta ɗaure iyakacin ɗaurewa. Ta ce, wallahi babu inda za ki tafi da yarinyar nan. Mama Karima ta bushe da dariya ta.
Tana jana, kaka tana jana, a yayin da na zama raƙumi sai yanda suka yi da ni. Da dai kaka ta lura abin na Karima ba na ƙarewa ba ne, nan da nan ta ɗaga harshe sama da ƙarfi tana faɗin, "Maza ku fito." Jin hayaniyan muryan kaka kaɗai ya sa matan gidan sakin ayyukansu suka nufo ɗakin kakan cike da hanzari. A nan ne suka tadda kaka na ja na, Hajiya Karima na jana. Nan da nan wasu daga cikinsu suka bazama zuwa ƙofar gida don kiran mazaje. Kankace kwabo duk sun hallara. Babu yanda ba su yi da Karima ba kan ta tsaya a fahimci juna, amma ina, ita kam ta haƙiƙance tafiya za ta yi da ni, babu kuma wanda ya isa ya hana ta. A fusace Magaji ke huci jin furucin Kariman, faɗi yake yi. "Au, bariki za ki nuna mana? Lalle kin yi kuskure matuƙa. Ba ki da sanin cewa shaƙiyin ƙauye ya fi na birni ne, ki zo har gida ki ce za ki taka mana uwa, shin wai ma tukuna me kika taka ne? Lallai idan baki hankali ba za ki fice ƙauyen nan tsirara." Jan haka ya sa Mama Kariman saurin sakin hannuna, wanda ni kuma na ji gabana ya buga lokaci guda, na ji wani abu na bin jikina. Da sauri na ruga bayi, maimakon in ga fitsari kamar ko da yaushe sai na ga jini. Kuka ya kuɓuce min, haka na rusuna ƙasan bayin ba tare da na tuna cikin najasa nake ba. Na ci gaba da kuka na ba wai don ban san musabbabin jinin ba ne. Duk kuwa da ban taɓa yi ba, amma nakan saurari karatun da malamin su Fa'iza kan yi akan kalolin jini, kwanakin da sukan ɗauka zuwa wankan da ake yi bayan ɗaukewarsu. Bayan haka ma na ja na yi. Kuka na dai ya fi raja'a ne kan musabbabin fara al'adata. Da yawan ƙawayena nakan ji hanyoyin da sukan fara nasu, wasu su ce farkawa suka yi daga barci suka gani, wasu kuma su ce sun ji kamar sun yi fitsari ne da dai sauransu. Na matse ƙwalla ina faɗin, ni kuma tashin hankali ne ya kawo min nawa. Da sauri na miƙe da niyyar in je in kintsa kaina kamar yadda na ga Sahama suna yi. A daidai lokacin ne kuma muryar kaka ta ci gaba da amo cikin gidan kan abubuwan da suka gudana tsakaninta da Karima tun daga farkon yadda suka fara har inda ta kai ga ƙwalla ma surukan nata kira. Ko da na kammala kintsa kaina a ɗarara na koma cikin gidan, gaba ɗaya jikina ba sakewa, na bi duk na takura a yayin da fuska ta te ƙozai-ƙozai, kallo ɗaya za ka yi min ka san bana cikin hayyacina. Kalla ya girgiza kai yana faɗin, "Gaskiya ba za mu taɓa baki yarinyar nan ba, ke ba ki ma da hujjar da za ki zo ki ɗauke ta, yau ko da uwar da ta haife ta ce ba ta isa ta fidda ta daga gidan nan ba, ballantana ke." Kaka da bakinta da na mahaifinta ya ɗauko ta, shi da kanshi ya bata halak. Bayan ita yarinyan ta nemi biyo kakan don ra'ayinta ba don wani ya tilasta mata ba. Don haka ki fice maza daga gurin nan tun muna shaida juna tsakaninmu. Ɗaki ya shiru, ba ka jin motsin komai sai ajiyar zuciyoyi, kowannenmu da tunanin da yake yi. Ni kam dai gare ni ba na ko ƙaunar barin hannun kaka, ina jin daɗin yadda nake zaune tare da su, ba tsana ballantana tsangwama, babu rashin ci balle rashin sha. Lokaci guda kuma na kaɗa kai sama daidai lokacin da Mama Karima ta ɗago ido muka haɗa kallon mu guri guda. Da sauri na sadda kaina ƙasa. Sam ban ji daɗin yadda na ga ƙwayar idon nata ya kaɗa ya yi jajawur ba, kawai sai ji na yi hawaye na bin kumatuna. Na sanya hannu da sauri ina sharewa, amma ina sai wasu ke ƙara fitowa. Wata zuciyar na faɗin, "Karima ce fa, matar da ke matuƙar son ki, a ko da yaushe burinta ta zo ta ga lafiyarki." Na yi tsam da raina ina sauraron gargaɗi daga zuciyata. Duk kulawar da kike samu gurin kaka, idan har kika bi Karima sai kin samu ninkin ba ninkin ɗin shi. Ki tuna fa kaka ƙauye take, ba jin daɗin rayuwa, ba karatun zamani mai kyau. A kullum kuna ɗaukan talla, ku yi tallan zoɓo, ku yi na ruwa, sannan ku je dandali da sauransu. Lokaci guda kuma Muktar ya faɗo min a cikin rai, don haka da sauri na ɗaga kai na dubi kaka kamar haɗin baki idan tana kaina, na mai da kaina kan Karima wanda idanta ke bayan hannunta na dama. Ga dukkanin alamu agogon hannunta take kallo. A raina na ce, Idan har na zaɓi in bi Karima, tabbas na bar Muktar, bari kuma na har abada. To damar san shi nake yi? Wata zuciyar ta katse ni. Ban ƙarasa tantance amsar tambayar ba, muryar Karima ta karaɗe ɗakin tana faɗin. Kun ci galaba a kaina, amma a wannan karan dan zan dawo ne, yanzu zan tafi in bar Hasu ba don raina ya so ba, sai dan babu yanda zan yi. Ban zo da shiri ba ne, saboda ban yi tunanin wankin hula zai kai ni ga dare ba. Amma ku riƙe wannan, zan tafi yanzu. Inda duk sa'a ta shiga sai na binciko ta wallahi. Allah sai mun raba Hasu da wannan mungun ƙauyen wanda rayuwar kabari ta fi shi. Daga nan bata sake magana ba, kazalika babu wanda ya tanka mata. A zuciya ƙwarai ta fice, kai ka ce za ta tashi sama ne. Daga inda nake sam na kasa motsawa, jikina gaba ɗaya rawa yake yi, a yayin da su Baba Kalla suka mara mata baya. A hankali na bi 'yar kantar ɗakin kaka da kallo, wanda Mama Karima ta watsa sabbin kuɗaɗe a kai. A hankali na miƙe, jin an fara kiraye-kirayen sallah. Na hau ɗebo ruwa ina cika butocin alola, sai da na kammala na ɗauki guda na zagaya bayi, na dawo na ɗaura alolana ina yi ina hawaye. Na yi hakan ne don kada a fahimci halin da nake ciki na al'ada. Ko da na tada sallah kuwa ma ba zan ce ga abin da na karanta ba. Ni dai na san na yi raka'o'in da aka ƙayyade na wannan lokacin. Karatun sallar da sauransu kam sahun kuka suka bi. Sai da na idar da sallan gaba ɗaya na miƙe na hau tattara kuɗaɗen da Mama Karima ta watso. Ko da na haɗa kansu ₦20,000 ne cif. Na miƙa ma kaka, amma a tsammani na ko kallo ma ba su ishe ta ba, balle in sa ran ma za ta amsa. Haka ne ta magiya gwiwoyina a ƙasa, da ƙyar ta nuna min ƙasan tabarman keso tana faɗin, ɗaga can ki adana su. Duk da yawan kuɗaɗen abun kallo ne ga birni ma ballantana karkara irin wannan, amma abin mamaki su ma su Baba Magaji ba su ko kalli kuɗaɗen ba. Ga dukkanin alamu su ma matan gidan kuɗin bai burge su ba, don ita Babu Hamama lokacin da Mama Karima ke ƙirga kuɗin, tsaki ta yi ta fice daga ɗakin. Washe gari da duku-duku sai ga su Naja nan firgai-firgai, a cewar su tun bayan tahowarmu ba su samu sukuni ba, har sai yau da suka dawo suka yi arba da ni. Tun daga yammacin abin da ya faru har wani daren ya zagayo na kasa sakewa, gaba ɗaya na takura, haka ne ta saƙa ina warwarewa. Ƙarshe dai na bar ma Allah zaɓi, idan zamana a nan shine alkhairi, Allah ya tabbatar min, idan kuma tafiya ta ce alkhairi, Allah ya ba sa'anti sa'a ikon zuwa su ɗauke ni. An yi haka da kwana biyu saurayin Hama ya duro. A ranar mun ga murna ƙwarai gurin kaka da sauran jama'ar gidan. Bai cike sati guda cur ba aka sanya ranar biki, dama abin da ake jira kenan. An saka watanni 8 ne da 'yan kwanaki. Daga watan da ake ciki zuwa watanni 8 ɗin shine ya kama watan Maulidi 23. A can wani ɓangare kuma bakunan jama'ar garin gaba ɗaya ya ɗauka da cewa Muktar ɗin gidan mai gari ne zai auri Hassu. Ni a bakin su Kandala ƙawayenmu na dandali ma nake jin an ba da ni, wai an kawo kayan. Kwanaki 11 baya ya kama daidai da zuwanmu bikin da su Baba Magaji suka dawo da ni. Kwanaki ukun sun shuɗe, ana na huɗu ne kaka ta sa na wanke kayana inda ta umarce ni da in shirya za mu tafi birni. A ranar ne na ga idon kayan na gani ina son da gidan su Muktar suka kawo. Baba Kalla ne ya yi mana rakiya har cikin birni. Mun sauka a tashar mota da misalin ƙarfe 3 na rana wanda ta zo da zafi tare da rana mai tsanani. Da ƙyar muka samu shatar motar taxi wanda za ta sada mu da ainihin ƙofar gidan Alhaji Isa Bamalli Dakata. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda rayuwar Hasu zai ci gaba da kasancewa. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi'u Mati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan mai shirin a faifai Rahila Solomon.
Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.